Bismillahir Rahmanir Rahim. Na farko sunana Alhaji Abdulwahab Abdul Nasir Duk Ustaz. Mun yi godiya dangane da tambayar da kuka mana bisa ga abin da ya shahi assise kin da an kai na Nijar. Lalle mun yi mu Allah godiya mu ɗauki sarki da Allah ya sa aka fara lahiya an kare lahiya, kuma wannan mutum 17 da aka zaɓa da suke waje, wallahi kayan su ta yi su yi shawara da kowa, kuma mun ji daɗi dangane da saƙon da mun ka ba sun kai. Allah saka da alheri. Lalle wannan shekarun da an ka ce an ba shugaban ƙasa, wallahi dai mu da ke nan waje mun yi murna da su, amma abin da a kira gare mu, yadda komi ake kira mu shawara, to muna son mu da ke waje shawara don ka ba su, muna son ta kai ga maya, muna son ta kai ga kunnan maya, domin wanda a waje mai ɗaki shi ya san da ɗaki ne mai ɗaki ne. Mun ji daɗi dangane da harkar da ƙasar mu take da mu da muke waje mun samu daraja sosai. Da ana cewa ƙasar mu ita ke baya, to amma da halin da ake ciki, Ibrahim, ƙasar mu ta shiga cikin manyan ƙasashe da aka. Muna fata Allah mu ɗauki sarki, Allah kama da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu, kuma Allah ya sa mu jama'a albarka. Wallahi mun ji daɗi wannan sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu zaman lahiya. Ƙasashe mu da ake tashi hankali, Allah mu ɗauki sarki, Allah ya kama da sauƙin wannan lamari, kuma Allah ya kare mu da kariya ta yi, Allah ya tsare mu dare da rana. Muna muku fata alheri. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a a 22 ga wata na takwas na Musulunci, Sha'aban, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 21 ga wata na biyu, Février, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun saurari bayani daga Alhaji Abdul Nasir Abdulwahab, wanda aka fi sani da Nasiru Ustaz, a ainihin wato Benin, ainihin yankin Cotonou. Yana ɗaya daga cikin shugabanni na sandika ta manyan motoci na transport, wato na ɓangaren yankin Niger Benin. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, kuma haka ake son dukkan ɗan ƙasa na gari, wato ya yi fata ta alkhairi da addu'a da goyon baya ga ƙasarsa domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai albarka, kamar yadda ya yi addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya karɓi addu'a. Kuma ƙorafe-ƙorafe ba a rasa su na al'ummomi daban-daban na 'yan Nijar na cikin gida da na waje. Kuma insha Allahu, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora muna yin wannan gwagwarmaya da ɗaga kukan talakawa zuwa ga shugabanni, ya Allah ya so, duk abin da wato yake na koke na al'ummanmu na nan cikin gida ko na waje, a duk abin da yake yana da tsari zai taimaki ƙasarmu ta Nijar, kuma zai taimaki al'umman musulmi na Nijar, zai ciyar da ƙasarmu ta Nijar gaba. To insha Allah za mu ɗaga wannan koke na al'umman Nijar zuwa ga shugabanni. Kuma a dama ita Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ko da wani lokaci tana amfani da shawarwari masu amfani na 'yan ƙasa. Saboda haka ko da wani lokaci kuke ji mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa duk abin da za a yi sai ce sai mun ji abin da 'yan ƙasa sun kaci, domin su 'yan ƙasan nan su ne ake jagoranta. Lokacin da duk 'yan ƙasa suke ba da shawarwarinsu bisa ga abubuwa na shige da hice, to ana duba a bincika a ga abin da yake maslaha da ci gaban ƙasa da al'ummar Nijar. Mutane ne waɗanda dama sun zo don ceton ƙasar Nijar, don ƙasar Nijar ta ci gaba. Kuma alhamdulillah, muna isar da safifiyar godiya ga 'yan uwa musulmi waɗanda babu su a cikin Nijar, waɗanda suna taɓo mu, wasu ma kai tsaye en direct suna kiran mu, har waɗanda ma daga yankin Cote d'Ivoire, wasu suna yau bokalkin ne, wasu suna kira kai tsaye suna jinjinawa da jin daɗin wannan al'amari na Assises Nationales da aka yi, kuma da ganin cewa wato waɗannan shekaru guda 5 Allah ya kama mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, yadda suka ga an yi shekara 1 da wata 8 ƙasar Nijar tana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya.
da taushewar ta'addanci duk inda yake, da ainihin wato kama karya da makamantan duk abubuwan da suka hana ƙasarmu ta Nijar ci gaba. To al'ummar musulmi suna ta masa addu'a fatar waɗannan shekaru guda 5 in muna cikin masu rai da ƙoshin lafiya, Nijar ta kasance shakalla watan sallah. Kuma insha Allah wannan zai kasance tare da jajircewa da namijin ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake yi wajen jagoranta al'ummar ƙasar Nijar, tare da addu'o'i na alkhairi da mutanen kirki daga cikin al'ummar Nijar masu kishin ƙasa suke yi dare da rana don ganin ƙasar Nijar ta zama shakalla watan sallah. Insha Allah za a cimma guri. Abinda muke fata, al'umma musulmi ku ba da haɗin kai da goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, kuma a ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi